Kaf mun gode maka Allah, Allah taimaka mana. To kaji duk wannan ne Allah shi yana kiyaye da jin kashi wanda yake so. Allah ya ba Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi annabta. Allah ce shi ne ƙarshen annabawa, kuma Allah ne alimul gaibi wa shahada. Farko annabi shi nan Makka aka yi shi, na ƙarshe Makka aka yi shi. Ko duka halitta duka ta farko nan Makka aka yi ta, Ummul Qura kenan. Kai ka ji aya a ce litin da Ummul Qura, duk duniya Makka ce uwa alƙarhi, ita ce uwa kowa kakaf, darajar da Allah ya bata. Kuma nan aka yi Ka'aba. To Allah ce duk ahlul kitabu da ɗan kujewa su a zo kun alheri ba za ba Qur'ani. Mun gode ma Allah. Shi kuma Allah yana keɓa da jin kashi wanda ya ga dama. Yace wallahi kuma Allah zul fadl azim, ma buta zuƙa fifiko ne, ya daga kai, daga kai, daga kai, daga ka. Azim bai kajuwa, azim babban dagawa. Ka san wanda nake Qur'ani duk duniya ga mun da zai wuce wannan. Ha, shi nake ga mai yaran wannan ba Allah, wannan mulkai Allah gafarta shi. Alayhi salam, alayhi salam wannan da su na ce musu ba, na ce musu baban ku ya bar ku gado ba ƙarami ba. In kun riƙe kun tsira, in kun saki kun lalace. Na ce mun ma da hukumin Qur'an nan iyayenmu ne suka mun wannan dama. Muka ce Qur'ani ba su tsaya su ce a'a, suka ce gaskiya ne, alhamdulillah. To baban ku na ce Allah ya mai cikawa ba irin cikawa kowa da kowa ba, tunda manyan malaman duniya kakaf sai ka bincika ka samu babban malamin da ya mutu da Qur'ani, wanda duk Allah ya ma cika da Qur'ani, Allah ya mai cikawa da kile, ya yi aikin kadai sai aljanna, garanti gare shi, inda akwai aiki ya sai aljanna. Amma duk wanda ka gaya mutu ba Qur'ani ba, ya tafi ba kile, da aikin shi da rashin aikin shi sai ina. Duk wanda mutu ba Qur'ani, ka ji Qur'ani shi ke maka shi hanya, ba wani ke mai hanya ba. Shi yasa dama Allah ce fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama kadai ka ce Qur'ani shi ne gaskiya, da abu da ba Qur'ani ba ƙarya ne. Wanda ya ga dama ya yarda, wanda ya ga dama ya ce ma dan taki ne dan alaka, to shi ne tsinan nan, kuma Allah ne ya tsine mishi, ko ba haka ba? To ka je da Qur'ani yake shi ne a yi shi aljanna ka. Na ce da aka yara ku abin nan shi kenan, baban ku Allah gafarta mishi, Allah gafarta mishi. Mun ma muna koko kullum kana jin da yadda mu Allah ya kashe mu da Qur'ani ne shi kadai tallin tal. Alhamdulillah ka yara dubara ta rage mu tsawo dai ya muku ginshiki, ya bar muku arziki babba wanda bai karewa, sai dai kun saki. Kuma to mu je malam sani.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Ƙwarai malam sani.
ألم تعلم أن الله على كل شيء
Qadir. To ga karatu nan kuma Allah ce ma nansakh min ayatin, ba mu shahi wata alama, wata magana a cikin Ƙur'ani, aw nunsiha, ko mu barta ta yi daidai cikin Ƙur'ani, na'ti bi khairin minha, sai mun zo da wadda ta yi ta alheri. Kaga magana karatu nawa kenan? Ga shahiwa ko ga bari, ga wadda ta yi alheri. Wannan duka shi kuma Allah da ya zo Qur'ani sai ce manzon shi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalna min qablika min rasulin, ai baka yi ka to ko cikin sura ta jiri ba mu taba aika tun gabanin ka ba, min rasulin ko wani manzo, wala nabiyyin ko wani annabin da zai zo ya ba da magana, ya ga magana Allah, illa idza tamanna, sai lokacin da zai magana, alqa shaytan fi umnatihi, sai shaytan ya je wa burin shi a ciki, sai ya je wa magana shi a cikin burin abin da annabi zai yi. Fa yansahu Allah ma yulqi shaytan thumma yuhkimu Allah ayati, sai Allah ya shayi na shaytan duk kakkaf, sai Allah ya hukunci da ayoyin shi. Sai ka ba ni wancan kun firqan wa qala allazina kafaru, wa da ɗauko ake shayewa da.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا افتراه وأعانه عليه قوم آخرون.
Wa qala alladhina kafaru, makiya Qur'ani suka ce, in hadha, wannan Qur'ani, in ji ka sai kafirai suka ce, illa ifkun. Muhammad suna da ka zo kana cewa Qur'ani gaskiya ne, suka ce a ƙarya ce kuma cikakka ni kira suka kawo ko wa anahu alai qaumun akhar, wasu mutane suna taimaka mai daban. Sai Allah ya ce mi?
فقد جاءوا ظلما وزورا.
Allah ce faqad ja'u, tabbas kafirai sun zo zuluman da ƙetar doka Allah, wa zura, makaryata ne. Ga ko wanda Allah ke shahida ke ka duba ke magana sa Allah ya shahida, amma tana nan koko sai ka karanta kai sallah da ita. Allah ne ke gayin abin da suka ce magana wa kuma ya rusa tasu shine ma nan sa min ayatu fa yansahu Allahu man shaytan, banda shaydawa zai ce Qur'ani ƙarya. To kaji gaba suka ce mi kuma?
A
Wa qalu asatirul awwalin.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Wa qalu, suka ce kuma suka ƙara bayan an ce musu can makaryata ne. Kafiri zai bari yace muka dan kalaka to kace ƙarya ne, Allah ne mu dan kalaka to yace zai komo jin ta ciki, kace duk ƙarya ne, zai bari yace dan gungiya duka. To kaji nan ma da Allah ya ce ƙarya suka yi, wa qalu, suka ce Qur'ani tunda ba ƙarya bace ba, asatirul awwalin, to ta tsinoyin mutanen farko ne, mutanen farko ne kada suka rubuta shi ko iktataba, eh, iktataba kai ke rubuta ba Qur'ani. Suka ce arna wa anahu alayhi fa yatula alayhi, ana ta mai Qur'ani bukuratan da daddare wa asila da kuma marici. Haka Allah ce Qur'ani dare biyu Allah sauko cikin wannan Ramadan, daren farko da na ƙarshe. Inna anzalna fi lailatul mubaraka. Ina inda Allah ya sauko Qur'ani da sai ko da rana? Duka Qur'ani ya zo da daddare ne, kuma yanzu 30 30. Su kuma sun ce wa hiya tumla alai bukratan wa asila, ana kawo ma annabi shi sai da wani shi kuma Qur'ani kawai ya zo da daddare ne duka so biyu. Suka ce mi Allah ce mi?
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض.
Ƙwarai.
إنه كان غفورا رحيما.
Malam Sani, Allah ya rusa kafirai kaf, ya ce kul ba tatsuniya ba ce da mutanen farko. Anzalahu allazi ya'lamu sirra fi samawati wal ard, wanda ya san ko Qur'ani, wanda ya san duk wanda za a yi a sama, balle a komo ƙasa. Innahu, shi Allah kadai kal, innahu ba innahu ma ba, ba innahu ba, innahu shi kadai tal kana ya kasance gafuran, shi ke gafarta ba in ka tuba, amma ya gafara zunuba. Ba wani kato duk duniyar zai gafarta ka sai Allah. Na tuba ya yi mini a ba komi, sai ka yi ta Allah ta gaskiya, shi ya sani. Yaudara kake ma wancan wuta mu ji da kyau. Malam Ibrahim, ba yaudara wurin Allah.
Gaskiya ne.
Dan ka zo a wani ka cuce ka sai ka mai dariya munafiki, sai ka yi ta Allah ya sa abin da ka ga zuciya ka. Inna shi Allah kana ya kasance gafuran, mai gafara ne, rahima, kuma shi ɗan zai saka aljanna. Duk duniya ba wanda zai saka aljanna sai Allah. Kuma aljanna Allah ba a shigar ta sai da Qur'ani, sai da Qur'ani kadai. Yi kaji malam ya ce wasiqal ladzina taqaw rabbahum. Da me ake jin tsoron Allah? Da Buhari, da Muslim, da Qur'ani ko? To kaji ya ce ila jannatu zumra, ko tura sai aljanna. To kaji abin da ake shiga aljanna. Wannan ma Allah ke bada umarni a tai, Allah raban da ita. To kaji nan ma Allah ya rusa wannan. Kaji ma nan sa, kaji ayoyin da Allah ke rusawa. Ga suna ma can gaba, wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana huda aw nasara. Yace tilka amaniyuhum.
Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ƙarya ne kaf. Wannan ma Allah ya rusa ta, ƙarya ne. Maganar kafirai ce, amma Allah ne ke gaya ma ya rusa, amma kana sallah da ita. Haka suka ce. Ka tabbatar sun ce ba mai shiga aljanna daga bai domin sai nasara. Ka tabbatar Allah ce ƙarya suke, ya shaye wannan magana. Har ne ko gobe sai kai ko ba ya kai gani ba, duk duniya wa in ka samu Ahlus sunna zai ce shi ne dan aljanna. Ina bambanci da Yahudi? Shi kuma dan aljanna, dan aljanna karara karara, dan aljanna ga hili kaf, mabiyin Qur'ani wanda ya aiki da Qur'ani. In dai kana laliban dan aljanna, mabiyin Qur'ani wanda ya aiki da Qur'ani. Amma duk wanda ya wani wanda iskan littafi ko bai yi aiki da shi ba, kaf wuta. Ba da Allah ce kanka ba, shi Allah bai damu da ka je ka aiki da Buhari ko da Musulun ba, kai dan mutane in dai ka bi shi kadai. Wanda Allah ke so ka bi ka tai aljanna shi ne ka bi Qur'ani ka aiki da shi. Amma ka bi Qur'ani ba aiki da Qur'ani, wuta kadai. Kaji Allah, to kaji abin da Allah ke shahewa. Kaji mun kawo ka gurgurdan wannan, suna da yawa. Kana ce ya ce aunin siyako lamu da Allah ke manta, bari in ga wanda Allah ke bari. Wa qalu la in ittaba'tum basharan mislukum innakum idhan la khasirun. Idan kun bi mutum kamar ku, kun taɓe. Sai ce qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Kaga nun sa haka take, haka nan take cap, kamar wanda Allah ya ce wala in sa'altum man khalaqa samawati wal ard. Nun sakin haka take, haka take kaf, haka take tip. Ba da Allah ya bar wannan, haka take. Da mai kaji Allah ce nun samun barta da ba abin da ake bari, abin da ba ke gaskiya ne, gaskiya ne kaf, ba a shayi wannan. Amma da abin da ke ƙarya wannan shayi shayi. Allah za mu ƙara gane karatu wani kun san kullum ina ga gaɓoɓi gaɓoɓi na Ƙur'ani huɗu, mu yi ƙoƙari mu san su. Kaga dai wannan ma'anar sa nunsiha nati bi hayr minha, uku kenan ko mutashabiha aw mislaha. Yawa yawa, mutashabiha, mu yi ƙoƙari mu san su. Sai la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, inna alaina jam'ahu qur'an fa idza qara'nahu fattabi'u qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Duka tun daga nan cikin Bakara a wani yau da Bakara sai kai almace al-talaq marratan, so biyu ake saki. Fa imsakun bi wa tasrih bi bisa, ko ku saki da ke, ko ku riƙe da ko ku riƙe da kyau. Duka Bakara ba sura ta biyu bace. To ba za ka sami inda za ka saki mace ba duka sai ka je talaq sura ta 65. Sura nawa ke tsakanin su? 63. Sura 63 ke tsakanin inda za ka samu inda za ka sake. To kaga shine summa inna alaina bayana. Ba gaugawa kakaf, sai ka matsa ka je ɗan talaka kawai za ka samu yadda aka ce ka saki mace. Amma bayan talaka tun daga Bakaran nan ba za ka samu ba. Sura 63 ke tsakani kamar ka je inda za ka saki. Nan an ce maka so biyu ake, in an yi na uku ta haramta. Amma ba nan ba ka iyawa kan ka sake ta, balle ya kai uku, sai ka je can da. To kaga shine thumma inna alaina bayanu. Fa ka ji shi kenan kare wannan. Yanzu wanda za a kawo wani sai dai mun kawo ta aiko yawa, sai ya ce nati bi khair minha wa qala allazina kafaru ma la hadha rasul ya'kulu ta'am.
وقال الذين كفروا ما لهذا الرسول ليأكل الطعام.
Ma la hadha rasul ya'kulu ta'am.
يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
لولا.
لولا أنزل عليه ملك فيكون معه نذيرا.
Aw yulqa.
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها.
وقال الظالمون.
وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Tabarakallazi.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Yace mi?
تبارك الذي إن شاء جعل لك ذلك جنات.
Mu je dai.
من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار.
ويجعل لك قصورا.
لك
Allah mana albarka. Allah ya ce wa qala allazina kafaru, wadda ake wadda irin ta kenan. Kuna ji wadda ta yi wancan alheri wanda suka kai kafirai. Kaji kafiri ma akwai magana da yake kai mai kyau wanda Allah ke kawo da ta yi wannan da suka kai alheri. Wa qala allazina kafaru, makiya Qur'ani suka ce wa qalu ne ko wa qalu ma la hadha rasul, suka ce me yasa wannan annabin da Allah ya turo Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kula ta'am, abinci yake ci, yana cin abinci. Shi kuma Allah ya ce ma arsalna qablaka min rusulina illa annahum la yakuluna ta'am wa yamshuna fil aswaq. Duk manzannin da aka aiko duka tun daga annabi Adam alaihi salam abinci suke ci, kuma yan kasuwa ne. Allah ba kuɗi mai ta kasuwanci. Suka ce ya kulu ta'am, yana ci abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma duk kasuwanni yana zuwa. Suka ce laula unzila alaihi malakun, ko me yasa ba san koma annabi mala'ika ba? Allah ya ce ma nunazzilu mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idan munzirin. Babu sabko mala'iku sai da gaskiya. Da mala'ika ya zo kam duk duniya ba katar da ba dan mutum da ya sai ce mafi Qur'ani kala kato ne. Yana buɗe bakin mala'ika kashe dan iska dam. Ya ce ma kanu idan munzirin. Kaji malam Hashim, kaji wa'azin mala'ika, wa'azin mala'ika kenan. Shi kuma Allah ya yi alƙawarin wuta sai ta cika bal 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 ɗan mala'ika ya zo yaya kankani Kuma a yi ta wa'azin ɗan wuta suna cewa ƙarya ne, suna gudu suna ƙi wuta sai ta shahi.
Dole a bi.
Kaji suka ce au yulqa ilayka au takunu lahu jannatun, ko ta kasance gare shi wata taska, ya bar zuwa kasuwa kadai, ya kula min hako ya zanka ci gare ta, au takun lahu jannatun, ko a ce ga wata gona gare shi, wata gona kadai. Duka da yan ba duk mina suka nema ga annabi na alheri ko sheri. Yawa sai Allah ce unzur kaifa, ko unzur kaifa da rabula kala amsal kadiba da suke fitar bugan wannan misali a san kuma annabi mala'iku a ba annabi taska yayi ta ci kawai, a ba shi wata gona kadai lahiya ɗau, bai kasuwancin kwami, yana ta ci kuɗi ga kuɗi nan. Allah ta diba da suke tafi maka wannan misali, fadallu sun bace, sun bace ne kaf, wala yastadiquna sabila, su komo ga hanya su bi Allah ba su kai. Sai ce mi tabarakal ladhi, albarka ta cika cin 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 ta cika kaf, ba ta cika ba. Shine manzon Allah, shine aka ba Qur'ani, ko shine annabin ƙarshe. Mi Allah ya riƙe mishi ya ce zai ba shi sai ya yarda kakaf, ko ba ka ce ba? Yace tabarakal ladhi, albarka ta cika da wanda in sha'a, in ya so, ja'ala laka khairun min zalika, kaji khairun min zai sa maka abin da yayi kuɗin da za a baka, zai sa maka abin da yayi aljanna da za a baka, kaji khairun min haka ne ko? Yace jannatin, aljanna za a baka wanda ba a mutuwa. Wannan ta duniya da suke cewa a bashi mutuwa ake, wannan taska da suke a ce a bashi duk duniya barin ta ake, wajen ba a mutuwa ba a ce jannatin za a samu ka aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda koraman ruwa suna gudu a ƙarƙashin ta, wa ya ji allaka kusura bena ya zami ga kaf. Ai kaji ne ma ba su tambaya mai benan ba ko? To can bene zame to kaji na ti bi khairin minha. Yanzu duk wannan ba ta yi wacce da alheri ba. To kaji wannan magana da take malam sani mun kare aiko. To mu tai ai bayanin duka ko to mu je ka.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟
Yace kai mai karatu, alam ta alam, shin ba ka sani ne? Mun sani Allah mu annan la lalle Allah ala kulli shay akan dukkan komi da komi duka kaf. Ka ji wa a yana shahi wata, yana barin wata, yana kawo da tahi alheri.
Gaskiya ne.
Magana kira Malam Bashir, ai karatu kenan. Yace alam ta alam, shin ba ka sani ne annan la lalle shi Allah ala kulli shay'in ga dukkan komi qadirun, mai iko ne.
Kafiran su shiga Qur'ani su yi magana, su yi magana, Allah ya wargaza ta. Su yi magana, su yi magana, Allah ya daidaita ta. Su yi magana, su yi magana, duka Allah ya kawo da ta yi ta alheri. Duka gab da abin da za su sai ce mi mana.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي
wala nasirai. Allah taimaka mana. Allah ta alamta alam, shin baka dai sani kai da baka san Allah ba? Annallaha, lalle Allah, lahu, an so an ki, an bi Qur'ani, an ki Qur'ani, duk jama'ar duniya gaggab ba mai dan huda allura na iko, ba mai dan huda allura na wani kuɗi, ba wani mai dan huda allura na wani ɗaukaka. Lahu, nashi ne shi kaɗai, mulku samawati wal ardi, mallakar samai na duniya gangan na Allah ne, wal ardi, ƙasa ma na Allah ne. Daga kaf bayan shi ke da mallakar samai da ƙasai. Kuma muji muji da kyau, wa malakum, mi hattara, mi hattara, babu gare mu a nan duniya, babu gare mu a lahira, min dunin lahi, duk wanda ba Allah ba, inda ba Allah ba ne ba kadai mai sama da ƙasa ɗin nan, duk wanda gani inda ba mallaka samai da ƙasai, babu gare ka kan min waliyin, wani wanda za ka so, wani wanda za ka so ba Allah ba, ba ƙarshe. Duka kaf malasa duk duniya ba ka da wani wanda za ka so sai Allah. San Allah ko inda ya gai ka ketara, kanka ketara kankan, ka bari a yanka ka kan dan Allah. Duk shaga ta za a ka kadai ya kanka ka ce Allah ya isa, kuma ya isa. Allah ma albarka bishi, kuma ya isa. Ka bari a yanka ka dan shi, ka bari a ci mutuncin ka dan shi, ka bari a wulakantar da ka dan shi. Shi ne masoyin ka kadai. Wala nasirin laitan ba nasiri na ba, nasirin wani kadai wani zai kullawa kana cikin bala'i ya taimaka maka, in dai ba Allah bane, babu shi, babu shi. Duk duniya su tare su taimaka maka, in dai ba Allah bane ba, aiki banza. Yace in yansurkum Allah wa in yahzurkum yansurkum. Ka ji Allah, ka ji tauhidi. Ba ka da na ɗaya masoyi wanda ba Allah ba, masoyi wanda ba Allah ba babu shi kankan. Masoyin ka kadai shi ne ce ka bi Qur'ani shi kadai. Da abu da ba Qur'ani ba ka so kai kafiri ne. Duka kan duk abin da ba Qur'ani ba ka ji ma an taba shi kai kafiri ne dan wuta. Min duni auliya, duk abin da ba Qur'ani ka so kai kafiri, ko ba wani ne kai, kuma ko dan wake kafiri wuta na ruwan Allah, ko ba haka bane malam? Yace mi?
تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل.
Karanta mu.
أم تريدون أن
Wanda ke karatun nan da ya tsaye da mishi da Allah.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل.
Ya isa malam Sani, bar in karanta maka wannan aya kaje da aka yi ta lokacin da su malam Usman suka ce Qur'ani, suka ce hadisai duk ƙarya ne. Lokacin da masu ce addini mai kyau a ɗauka, abu mara kyau a yadda. Bari ka ji kaɗai da yan izala suka zo za su ka am ka ce ko turiduna, kuna so ne, an tas'alu rasulakum, ku tambaye ku manzon ku Muhammad Rasulullah, kama su ila Musa min qabl. Ba a zo ana bincika a hadisai ba, wannan ba a tambaye shi ba. Suka ce wannan aya aka sha, aka ce kuna so ku tambaye manzon ku kamar da aka tambaye Musa tun gabani shi ko annabi Musa alaihi salam sai suka ba sai rana sun ga Allah ko. To shi ko wannan da aka zo ana binciken hadisai ma tun lokacin ba a ce ba duk ƙarya ba ne ba, ana cewa mai aure mara shine suka kawo wannan aya. Wannan aya aka ita kuma wannan aya, duk wani hadisi, duk wani rubutun da kaga ce annabi ya ce ƙarya aka mai, wanda ya mishi kuma Allah ya isa. Annabi Muhammad sallallahu bai magana ko ɗai ba ɗai In ji Allah ya dai wata magana akan sashi wani ta saba ta Allah bai yi ba. Yana yi Allah ya kashe shi. Allah ba ne. Yau ma wayan ma Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi cikawa. Yau saboda ya ce kullu nafsi. Yamma annabi Adam alaihi salam cikawa. Yamma annabi Nuhu alaihi salam cikawa. Duka kaf. To sai aka ce ana so a tambaye Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka tambaye Musa tun gaba ne, kuma annabin wa'an ta karna har ma sun tambaye shi. Su ma ta suka sai ya zo da Allah da mala'iku ma kala kala. Yawa.
ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Allah ce wa man yatabaddal al-kufra, duk wanda ke canza kin Allah bil iman, sai aka ce duk wanda ya zo ya bincike maganar annabi, wannan maganganun na ƙarya hadisan nan su wannan musu shi ya zama kafiri, bai imani. Shi kenan a ta yi shagab a ta yi wuta. Duk abin da aka kwaso shi kenan a ce wa in zana wa in saraka, a ce annabi ya ce ka je ka yi ta sata ka kana zina kana kai ma ɗin mutane ci eh duka kan da haka suka so ai. Shafa'ati shafa'ati li ummati min ahli kaba'ira. Ceto na ceto na ga al'umma ta masu mugun aiki, masu kashe mutane, masu dishe ga daga kan. Shi yasa da aka tattaro aka tattaro sai aka ci haƙƙi ne na fasikai. An iska wanda Allah ya ce ba mai kin Qur'ani sai an iska. Ko mu je ba haka makaranta ba. Ɗan izala suka ce duka an iska ne za a ce. Kai! Subhanahu Allah gafarta musu. Mun gode, mun gode, Allah saka gaba da alheri. Allah biya. Allah kare mu, Allah samu kuma da duniya lafiya da mu da ku albarkacin Alqur'ani. Allah gafarta mu iyaye. Ka ji karatu malam. Da mutum bai ga mugun abu ba. Suka ce wa ma ya tabaddal kufr bil iman wa qad dalla sawa asabi. Duk wanda ya canza kafirci da yana da imani, wai wanda ya ce wannan magana da aka ce annabi ya ce ƙarya ne aka ma annabi. Bai ce ba kan to wannan ya bace. To annabi ya ce ashe a shagiya. Muhammad Rasulullah sai da ya ce wala taqrabu zina. Diyan mutane kana ganin dukkan ta burge ka ba ka da kodana na armi, in kai hira da ita wuta za ka hira in dai ba ka da kuɗin armi. Dama ana hira ne ka cika aljihunka, sai ka tai ka tambaye ta in tana son ka. Shi ke in ba ta ka kai gaba. Kaji. To ga sai ka ce a wannan ya halaka. Shi kaji dalilin da suka riƙe wa annabi wannan tattaunar na banza na ƙarya ne. Ana tama annabi ƙarya. Kuma duk wanda ka riƙe wa dukkan sun kanta wallahi tallahi ba wanda zai ma uban shi wannan ƙarya. Ko akwai? Akwai wanda uban shi bai ce uban shi ya ce. Yawwa.
Ba masu kawo zancen uwayen
To madalla.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا.
Yayi daidai malam, kana kin ya isa ya isa. Diga kaf ba wanda zai gaya muku uban shi wannan maganganu suka gaya muku. Duka kaf babu. Sai dai a yi ta ma annabi ƙarya. Yadda su Buhari da Musulmi suka yi ma annabi ƙarya. Duk da almajiransu ne suna wasu ma annabi ƙarya. Allah ce to ga wata. Wadda kathirun min ahlil kitab. Yawa ba yan kaɗan ba. Yawa da yawa ba yan kaɗan ba. Min ahlil kitab. Kamar lokacin ana so a yaƙin nan ne. Kana ji malam Sani, wani ɗan majalisar dattijai na Amurka ya ce yana gargaɗin Saudiya da Qatar su yi duk abin da za su haɗa kansu. In ba su haɗa kansu ba, tsakaninsu suka goyi bayan Amurka, to Iran za ta samu nasara. Na ce, o dama su suka raba musulmi suka musu kala-kala, su suka raba su dalla-dalla da ɗan majalisar dattijai ne na Amurka. Yawan gai mana magana. Ka sa ita Amurka ta ce ba ta ba da wurinta Saudiya ko ita Qatar ita ma ko ta tana ko ne aka ce dai su haɗa kai ne su nemi kansu tsaya rikici. Amma in suka yi wannan to Iran za ta samun nasara. Nasara wurin wa take?
Wurin Allah.
Allah ka ba mu ita a lokacin. Yace wadda kathirun min ahli da yawa sun yi guri daga wanda ba Attaura da Injila lauda ya rudu na bam su mai da muku baya. An koma ko ba baya koma ba.
Sai ka tona kai, ni ban ma san wanda ke da aƙida in aka shiga wata ba a yi babu ko yau to ba a zama kafirai ba. Kuma su ne suka ce suna shiga wutar su yi su ahlul kitab. Kuma yau duk duniya duk wanda ga yana wannan shege sallah ya yarda sai an shiga wuta a hito. Musunan shi ba Yahudi ya ce lau yardunakum, suna so su mai da ku baya, min ba'di imanikum, bayan da kun yarda Qur'ani shi kadai, kuffar dan ku zaman to ba abin da kuke ki sai Allah. Allah ya ce babu ceto, ku ce akwai. Allah ya ce ba a shiga wuta a hito, ku ce ana shiga. An zama mi? To Allah kare. Ya ce mi?
كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Ya ce hasadan min indi anfusihim. Ka sa hasada domin takaici kadai, takaici min indi anfusihim. Ka san takaicin suna dibi a cikinsu za a hiddo Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba a hiddo shi ba gangan, sai aka hiddo cikin Larabawa. Shi yasa ba ta da kyau, ba ta da kyau. Malam Hashi, kana ji da kyau? Har mu mutu, duk wanda ga Allah ya ɗaukaka shi, ya ɗaukaka shi, ya ɗaukaka shi, kai ki ɗaukaka shi, sai mutum ya lalace. Bar shi, Allah ya ɗaukaka shi kawai. Amma wanda ka ga kadai ta zalunci ce yake yi, ka goyi bayan shi kan nan ma duk uku ɗaya kuma sai kun lalace. Yanzu dai makaranta wallahi ya ta su in dai ta banza ce yayi ka ɗauki ka sai kun lalace. Amma in Allah ne ya ɗaga shi, ya ɗaga shi, ya ɗago gab duk duniya, wanda ya ce sai ya karya shi, shi zai karya. Kaji Allah ya ce hasadan dan takaici min indi anfusihim, a cikin kawunansu suna jin takaicin Allah bai ba da annabi cikin Yahudu da Nasara ba. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan kadai wasu san Qur'anin nan, annabin na ai magana cikin Attaura ba da cikin Injila, kuma ga ya zo ba cikin su ba. Gaskiya ta bayyana ko ba ta bayyana ba? Duk duniyar na Yahudu na Yahudu ko na ba sani wani ba nasare ne wanda ya sai mai da annabi ba manzo ba. Kaga ba zai nasa shi ko gaskiya kenan ta bayyana. Sai Allah ya ce wa'fu.
فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره.
Allah ya ce
إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce fa'fu, ku kauda musu kai, ku yi banza da su kan. Kaji malam, ka ji wata garkuwa, Malam Bashir. Allah ya ɗaga ka, ya ɗaga ka, mutum yana dole sai ya sauko ka ƙasa. Banza da shi. Kaji wa fa'fu, kai banza da shi, wa'fu, kuma ku kauda kanku. Fa'fu, ku yaye. Ai banza kin wasfahu, ku kauda musu kai, ku kauda musu kai kam. Ku yi banza dai abin da Allah ke nuna maka, kai banza da su, ka yi banza da su. Wa ya ɗaga ka? Akwai mai iya karya ka? To kai banza da su. In kai yi kadai, Allah ce hatta har lokacin da ya'ti Allah ko Allah zai zo bi amrihi, da umarnin shi. Zai zauwa da umarnin shi. Yana nan yana yi, yana yi, yana yi, garam sai ga lahira. E ga yadda da ƙwarai kuma in al'amari bai zo ba, wancan ɗin kuma yana nan. Na ga yin ganga Allah ya ɗaga mutum ya ɗaga shi, ba da zaka da shi. Babu kaf, ka bar shi, iko ne na Allah. Mun gode maka Allah. Ya ce inna Allah, lalle shi Allah mai sama da ƙasa, ala kulli shay'in, da ma ga mutum wani karatu ce akan dukkan komai, kadiru, mai iko ne, mai iko ne. Ba abin da ya ƙarhin Allah. Da gaji an ce kadiru, mai iko ne, wani abu wanda za a ce ba ya yi ƙarhin Allah babu shi kaf. Allah bai yi shi ba. Wani abu zai yi ƙarhin Allah? Wa ke halitta? To bai halicci mai yin ƙarhin shi ba. Bai yi shi ba. Kuma babu shi kaf. Mai dai iko ne cikakke. Mun gode maka Allah. Ya ce kuma mi?
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Malam, malam.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Inna Allaha.
إن الله بما تعملون بصير.
Ya ce dan haka kadai kun yi banza da su, kun koda musu kai. Wa aqimu salata, ku ci gaba da tsaye da sallah. Inna salata kanat alal mu'minin. Lokacin sallah ya kuyi sallah ku kakkab sallah sallah. To kai kana Qur'ani, ka zo wannan kuwa yake yi, ka bi shi sallah, wai sallah da kai da shi ciki.
Kowa bai ba.
Kowa bai ba ko? Allah ke, Allah kare, Allah kare, Allah kare mu. Kuma da kai ne ke ba da sallah, kai mai asali mabiyin Qur'ani ba zai bi ka ba. To ina kai ina shi?
Ko ya bi da babba sai ya sake.
A'a, ƙwarai ba da sai ya sake, sai ya sake. To ina sallah? To kaji Allah ce a tsaye da sallah, a yi ta yadda Allah ya ce a yi ta, wala ta jihar wala tukhafit biha, kakka yi bayyana kuma kakka ɓoye, wata bayyana zalika sabila. Ka nemi wannan kakaf, kuma da sallah da ka zo kakaf ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, wa qul alhamdulillahi rabbil alamin. Kaji ya yi daidai. Ya ce wa atu zakat, ku ba da tsarkaka. Tsarkaka ita kuma ɗayan goma ce, ba dala 5 cikin jikka ba, ƙarya ne. Dala 20 cikin jikka, wadda duk yanzu galibi masu kuɗi ke bata. Ka sami riba da miliyan 10 gare ka bara, ka yi da mai zakka. Bana ka juya ka juya duka sai ya komo miliyan 9. Riba aka ci ko haɗu aka yi? Sai ka yi zaman ka. In kuma ka tausaya musu ka ba su daga kakan ne dai, Allah ya baka lada. Amma in baka ba da ma Allah bai kawo kai ba mushriki ba ne. In dan dai baka ci riba ba, dama Allah ya wa atu haqqahu yawma hasadi. Ka samu ba ta baka samu mushriki, amma ba dala 5 cikin cikka ba, ƙarya ne. Wa ma balagu mi ishara ma atana, ɗayan goma ne ƙif. Iradin ɗin Nijar kenan lokacin nan haka ake ba Nijar. In aka sai da na miliyan 1000, ɗayan goma za a ba Nijar. Kai dai ka sani ba tura ba an daɗe an da cuta. Yace mu ba da zakka. Wa ma tuqaddimu, da abin da muka yi muka gabatar kakaf, li anfusikum, dan kawunan. Da abin da kai yi dan kanka, ai ka je yanzu muna magana, in baka samu riba ba, sai dai in ka kyautata musu. Yace min khairin, alheri ne kai, tajidu inda Allah, sai kun sami shi lahira wurin mai abin, wurin mai abin bai karewa. Mai abin ne, ka san mai abin bai karewa. Da abin da ka ba da ta ma dai ka shiga aljanna, kana zuwa lahira sai Allah baka ita. Tambar da ka ba da 700 za a mai data. Sai yawa ya gurto na gode. To kaji Allah ta za ku sami shi inda Allah, kuma inna Allah, lalle shi Allah, bima ta'malu, da aikin da kuke aikatawa, basirun. Allahu akbar. Kaji Allah, sallar ka yana gani, azumin ka yana gani, zakar ka yana gani, arman ka yana gani, hukuncin ka tsakanin wani da wani yana gani. Da aikin da kake aikata basirun, ba sai an gaya mishi ba. Amin malam mishi, amin. Yace ni malam.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
Mu je dai.
تلك أمانيهم.
قل.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم
Don sadiki. Inda kaji dai arna sun koma nasara. Wa qalu, suka ce bayan duka cewa Allah ya ce suna son ku zirinta, sai suka ce zam bari ka ji karatun Malam Bashir.
Ba kana nan kana musulunci ba, ka bi Qur'ani. Suka ce to musuluncin da kake bi, Qur'an da kake bi, ƙarya kake. Lan yadkhulal jannata, ba wanda zai shiga aljanna duka kaf. A dai al'umma annabi, a maganar Yahudawa da maganar Nasaru, ba mai shiga aljanna kakkaf illa man kana hudan, illa man kana hudan, sai Bayahudi ya ko kai dai ka sani, au nasara, ko nasara kiristoci, su kada za shiga aljanna. Amma kai musulmi a wurin su ba ka shiga aljanna. Tilka, Allah ce wacce amaniyuhum, abin da suke so ne, san zuciya su ne, san zuciya ne, san zuciya kadai. Kaji Allah ya rusa wannan ƙarya ne. Ba Bayahude ba ke ɗan aljanna, ba Nasara ba ke ɗan aljanna. Innal ladhina amanu wa amilu salihati wal majus wal nasara, wannan duka wasa domin man amana billahi wal yawmil akhir. To ka gani duka ya ce kul, ga ya musu annabi, hatu burhanakum, ina hujja inda Allah ya ce aljanna ta Yahudu ce ko ta Nasara, in kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya a kawo dalili, a kawo aya ƙarara akwai.
بلى.
Yawwa malam.
من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره.
Ƙwarai malam Sani.
فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم
Allah kenan. wala hum yahzanun. Allah ce bala, ba bala nan ba, Allah gafarta mishi. Bala, Allah ce ƙarya kuke, ya rusa kaf. Malam san an shayi wannan magana ta su. Ya ce man, namiji ko mace, asalama, ya miƙa wajahu, yarda shi, yarda shi kadai lillahi, inni wajhatu wajhi ko yawa, ya miƙa yarda shi ga Allah kadai, da ya yarda Allah shi kadai, kaji imani kenan. Wa huwa muhsinun, da cikin aikin banza ba shi. Muhsinun, in ka ji ana maganar mazinata ba a sa shi, in ka ji ana maganar maƙaryata ba a sa shi, in ka ji ana maganar ƴan ci amana ba a sa shi, in ka ji ana maganar ƴan shari ba a sa shi. Wa huwa muhsinun, aikin shi duka ba na yadda, shine muhsin. Allah ya ce falahu, ko namiji ko mace ne, wannan wanda ya miƙa wuyan shi ga Allah yana aiki mai kyau, walahu ajruhu, yana da ladan shi inda rabbi, ko a wurin Allah yana ladan shi kakaf, wala khawfun alaihim. Ba su zuwa wurin Annabi Adam alaihi salam suna neman ceto, ko sai wurin Annabi Ibrahim alaihi salam ana nafsi nafsi, babu. Wala khawfun alaihim, ba tsoro ko dai akan su. Kaji malam sa kai, Qur'ani akwai daɗi. Ka yarda da Allah, ka yi aiki mai kyau, ba ka da tsoro, lahiya kalau, wala hum yahzanuna. Baƙin ciki ba su yi ko dai, ina za su? Kamin mutum ya shiga ma baƙin ciki ya yi. Malaya ana tasawa alkiyama, inda aljanna za ka yi, daga nan kamar baƙin ciki ya yi ta kam da am daga littafin ka da aka baka, ba sauran baƙin ciki, ba sauran tsoro. Kai ni ke ji.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب.
Mu je dai. Kazalika.
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة
Mu je dai.
فيما كانوا فيه
يختلفون. Kana jin Allah ba na sani. Ka dibi ayoyin nan biyu. Yanzu ga Yahudu da Nasara sun ce su ne ‘yan aljanna, Allah ce ƙarya kuke. Ya wargaza su matsata, ya wargaza su kakaf daga kan haka ake son karatu Malam Bashir. Duka a kakka ɓangare wannan ɓangare wannan, a'a, bugi duka da ka zo karatunka Kakka ci a ɗan izala, to shi za ka matsa, shi za ka ɓangara duka. Duk wani mai ɗan iskan littafi buga shi, mataci ne.
Gaskiya ne.
Duka mai kyau sai ka ji su komo suna zage junansu. Ai kaga yanzu da Allah ya bige Yahudu da Nasara yanzu ba ga sun komo suna zagin junansu ba. To yanzu inda ɗaya aka bari fa yawa wa na sani kaga wa qalat al yahud, yanzu yanzu nan wasu suka ce su ne yan aljanna. Allah ya ce ƙarya suke. Wa qalat al yahud, Yahuda suka ce laysat an nasara ala shay'in, ai nasara ba su addini. To wanda bai addini zai shiga aljanna? Adda Allah ya warka su yanzu da an ƙyale su ya kake gani? To shi yasa da barka zo ɓangare malam a Hashimu, duk wanda ke don littafi ka ce ƙarya ne, duk wanda ya mutu da Qur'ani kafiri ne, dan wuta ne, ko abun wani ba ruwanka. Ba wani kan magana Allah ce. A'a, yana da uwa, yana da uba, yana da kane, dan mi ya halice mu?
Dan bauta.
Ka je ka armu mata ka san ko dan mi taki kuma a zo ana lallabar ta mala hayya wai da yawa. Allah ya halice mu dan ibada, kuma Allah ba inda ya a bauta mishi da wani ɗan iskan littafi sai littafi shi. To kada wancan da nashi, wancan da nashi, wancan ma da nashi ka wani ɓangare gare ka su babu su wuta kakaf da su mulkuje kaf an gaji babu kenan. Malam Saudi kuka ga wani karatu dai da ya jera su duka, ya ce duka kafirai ne. Ba haka nan ba ne? Saboda da kayi wannan ne za su koma ga kansu. In suna komowa, in ba su komowa za su dibin da ba wanda ya yi wani. Amma yanzu ka zo ka ƙyale, yanzu dan izala kullum ba dibe ke ɗan ɗariƙa ba, sai ka ce ko kuɗai ko kuɗai duk mushrikan, duk littattafai gare ku. Su ma suna jin tsoron su ce kuma mushrikan ne, dan ka ce musu su ma yan kala kata. Ba shi kenan ba. Allah ya ce wa qalat al yahud, Yahuda suka ce laysat nasara ala shay'in, nasara ba ta addini. Yau nasara za su tsayawa. Wa qalat al nasara, nasaru suka ce su ma laysat al yahudu ala shay'in, Yahuda ma ba su addini.
Gaskiya ne.
Wa hum dukkan su yataluna kitab, suna da Attaura da Injila.
Gaskiya.
Da haka babban bala'i, babban musifa a ce Ƙur'ani ake karatu, wannan na dibin na wannan kallon hadarin kashi babu. Me ya kawo haka? Malamansu wanda suka ɗora su akan wannan abubuwan ga yawa kan akwai su ƙur'anin ake, amma wannan na dibin wannan da hadarin kashi kuma a tsaya kuma ba wane ne bai san gaskiya cikin su ba, wane ne bai san abin da Allah ya ce ba, a bai iya saba ma malamin shi. Ina ban Qur'ani ha? To kaji, to magana ke shine na Yahudu Nasara, wa dukkan su ya taluna kitabu, suna karanta littafin Allah. Allah ce kazalika, kamar wancan ne, qala alladhina la ilmu, jahilai suka ce, jahilai ma haka suka kai kam. Ai lokacin da muka zo da muna magana da wani dan izala ne, ya ce to kai mala yaya kun ce Qur'ani kuma cikin ku an samu masu haɗuwa, yaya aka yi? Na ce kai makaranci ne, ce ƙwarai. Na ce da mai waɗuwa ga sallah da wanda ke cika sallah, da Allah da annabi ga mana gaskiya, ko ba ka san mai gaskiya ba ciki? Ya ce kamar kana nan, ya ce kai ma ne kai dai. Na ce a ni gaskiya nake so gaya mu, gaskiya kada nake so gaya mu. Ya kai wani abin nan, ai kai da kanka ka sani, duk duniya malam shirwa ne bai sani ba. Har ya kai ka ce wane sun yi kaza, wane sun yi icce, duka tun da ne da malam sani a ko kun je Qur'ani kuna cika wannan yana wa. Na ce to ga ba ga wani wanda ke daidai ciki, ko duka daidai ne ko duka kafirai ne. Sai ce kai har yanzu mu sake wanda ma Allah mai cika wani magana mu sake to ai ko ba a ganta. To duka ko ya riƙe katan malamin shi bai ya taba shi, kuma dan ƙarya ce Qur'ani yake. Eh, ba zai iya zuwa ba, ai ko ya san kwami zai ce Qur'ani yake. Kai yaya da shi to faɗi ya zama an zama Yahudi Nasara. Allah kiyaye.
Kuma aya ce da an matsa sai ka ce Allah ce wala yazaluna mukhtalifina illa ma rahama rabbika wa zalika khalaqahum. Ko ba haka Allah ce ba? Lokaci yayi Hashim ko da saura?
Lokaci yayi.
To mu je mana.
Lokaci yayi.
To malam, sai Allah ce kazalika qala allazina min qablihim mithla qawlihim fallahu Allah ya kuma bainahum zai hukunci tsakanin ya bar kiyama dai na tsayuwa fi ma kanu fi yakhtalifuna, cikin sabanin da suke yi. Allah kare mu saɓani. Mun tsaya daga nan sai Allah ya kai mu gobe lafiya. Allah kai baro dubai gafarta masa da gwamnati kura. Allah ba mu aljanna firdaus. Allah ya yi mana. Allah arza duniya da alkiyama. Allah kare kasan da shirin yaki da shirin shi. Wannan kuma gwamza da wannan kasa take so ta yi da Iran, ko Allah ka ba Iran nasara. Allah ka sa ƙarshen wannan arna ne yanzu, tunda Allah ya gayi da ƙarshen su, akwai ƙarshen su. Allah sa da ƙarshen su ne ya zo su takulo maka su, kuma in ƙarshen ne dole su sun takulo. Allah kare, Allah mai da kowa gidan shi lafiya da wuce. Mun gode, Allah ta taimaka.